نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin, yau 7 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1442, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin surati Ibrahim a cikin kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Kafin mu shiga karatu, akwai tambaya ɗaya da za mu ansa. Wani ya rubuto yana tambaya, yana cewa ya halatta matar aure ta fita don ɗebo wa mijinta ruwa don hidimar cikin gida a lokacin da baya gida? Matar aure ta hidimta wa mijinta akan abin da ya shafi ayyukan gida, wannan babu laifi, ko da kuwa aikin zai buƙaci sai ta fita. Matuƙar dai a fitar ta zama larura ce, babu yadda za a yi sai ta fita, to babu laifi don ta fita ta yi masa wani abu ko ta yi wani abu wanda ya shafi aikin gida. A lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, matan sahabbai sukan fita su je su yi wani abu wanda ya shafi sha'anin hidimar gida. Muna tunawa hadisin matar Zubair ibn al-Awwam, lokacin da ta fita ta je ta yi wa dokinsa abinci, ta ebo abincin doki, a hanya ta haɗu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kaga lokacin an ce ta ebo abincin dokin Zubair, wato ta je gona ta tattaro ƴaƴan dabino da su suke bawa dawakai. Saboda wannan hidima ce da ta shafi mijinta, kuma ta buƙaci ta fita, kuma ta fita, har ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ci karo da ita, ya kuma tambaye ta, ta gaya masa abin da ya fito da ita, ba tare da ya nuna mata rashin dacewar hakan ba. Wanda wannan ita ce ake kira sunna taqririya. Idan har zai yiwu ya kasance akwai wanda zai ɗauke wa matar wannan aikin, zanto akwai wanda zai riƙa kawo mata ruwa, to wannan zai fi, domin a taimaka mata ita ma kanta, a rage mata wasu ayyuka, musamman ma a irin wannan lokaci da fitar mace mai aure ta zanto larura, wato zamanta a gida da rashin fita da rage fita din yafi akan yawan fita din. To in akwai wanda zai iya yi mata aikin, ko da biyan shi za a yi, to yafi idan har mijin yana da ƙarfi, yafi ya kyauta, yafi ya batta ta yi da kanta. Wannan yana cikin mu'ashara bil ma'ruf da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, wato ku yi mu'amala da su ta hanyar da ta dace, ta hanyar kyautatawa. Yana da cikin kyautatawa da miji zai iya wa matarsa. To amma idan ya zanto ba shi da ƙarfin yin haka, mutane matan da suke karkara adatan sukan fita su je su ebo ruwa, to ba a cewa haramun suke yi kawai fitar, sai dai in za su fita ne ba cikin kyakkyawar sutura ba wacce musulunci ya yadda, to wannan shine laifin, amma ba wai fitar ita karan kanta ba ko ebo ruwa din shine laifi. Musamman ma idan aka san cewa shi mijin wataƙila yana can, shi ma yana ta tashi fafutukar abin da zai kawo gida a samu a ci. Saboda haka babu laifi a cikin yin haka, duk da cewa idan da zai samu wanda za su yi mata aikin wannan, a rage mata wannan wahala ɗin, to ya fi akan a ce an bata ita take yi. Ci gaba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا.
Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin abin da ya faru da Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da ya rusa ya ruruguza gumakan da mutanensa suke bautawa, suka dawo suka same su an yi guntu-guntu da su. Suka yi bincike suka gano cewa Annabi Ibrahim alayhi salam yana da hannu cikin wannan aiki. Don haka suka kawo shi, suka tattauna, suka yanke shawarar kan cewa su ƙona shi, wanda wannan ƙonawar da za su yi masa ita ce sakamakon abin da ya aikata musu. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Suka ce ku ƙona shi, ku taimaka wa allolinku in kun kasance masu aikata hakan, wato kuna da niyyar taimaka wa allolin naku, to ga abin da ya kamata ku yi. Suka yanke wannan shawara, da haka suka tada, wato suka rura wuta ganga-ganga. Bayan sun yi gini, kamar yadda a wani guri Allah subhanahu wata'ala ce qalu ibnu lahu bunyanan wa alquhu fil jahim. Suka ce ku gina masa gini sannan ku jefa shi cikin wutar, wato su gina gini, in sun yi gini sannan kuma su jefa shi a cikin, su rura wuta a cikin wannan ginin sannan su jefa shi ciki. To hakan ko suka yi, suka kama Annabi Ibrahim alayhis salam, suka sa shi a majaujawa kamar yadda wasu ruwayoyi suke nunawa, suka jefa shi. Allah subhanahu wata'ala ya kawo masa ɗauki. Kamar yadda muka ce, abin da ya riƙa faɗa shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai ruwayoyi da suke cewa mala'iku daban-daban sun yi ta zuwa suna masa tayin in yana buƙatar taimako su kawo masa ɗauki, ya ce a'a baya buƙata. Aka ce da shi to ya roƙi Allah, ya ce ai tunda ya san halin da nake ciki ba sai na roƙe shi ba. Muka ce wannan ruwaya ba ta da asali, ba ta da tushe, ƙanzan kurege ce. Saboda Annabi Ibrahim alayhi salam addu'o'insa suna nan da yawa burjak a cikin Alƙur'ani, kamar yadda jiya muka ambaci wasu daga ciki a cikin suratu Ibrahim, da ya roƙi Allah abubuwa daban-daban. To kaga annabawa suna roƙon Allah, kuma roƙon Allah ibada ce, su kuma su suka fi kowa sanin abin da za a bauta wa Allah da shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ce ku roƙe ni in ansa muku, waɗanda duk suke yin girman kai su ƙi bauta mun za su shiga jahannama suna ƙasƙantattu. Wannan ayar ita ta tabbatar da cewa addu'a ibada ce, wanda kuma baya addu'a to Ubangiji subhanahu wataala ma zai fushi da shi. Annabi yana cewa addu'a huwa al-ibada, addu'a ita ce bauta. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi yake kwadaitar da bayansa, yake kiran su cewa su roƙe shi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka Ubangiji shi yake kwadaitar da bayansa, yake kiransu cewa su roƙe shi, har ma idan baka roƙe shi ba zai yi fushi da kai, domin kana nuna cewa kai ka wadatu baka da buƙata a wajensa, bayan kuma abin ba haka yake ba. Mutane gaba ɗayansu masu bukatuwa ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake da cikakkiyar wadata. Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah abin da ya riƙa cewa hasbunallahu, Allah ya isan mana, wa ni'mal wakil, kuma madalla da abin dogaro. To shine Allah subhanahu wata'ala ya kawo masa ɗauki, ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ya ke wuta, ki zamo sanyayya da aminci ga Ibrahim. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya umarci wuta da ta yi sanyi, sanyin kuma ya zanto mai aminci. A ruwaya ta tabbata cikin musannaf na Ibn Abi Shayba da kitabun Zuhud na Imam Ahmad ibn Hanbal daga Abdullah ibn Mallil, shi kuma daga Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali yake cewa game da wannan aya ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, yake cewa laula annahu qala wa salaman laqatalahu barduha.
Da Allah bai ce aminci ba, to da sanyin da za ta yi kuma sai ya kashe shi. To yanzu za mu saurari kamar yadda aka saba a waya daga Sheikh Muhammad ibn Abdullah Zarban Al-Ghamidi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum ya shekana.
أيوة.
نعم نسمعك يا شيخ.
ها؟
نسمعك الآن، الجمهور يسمعك، يسمعونك يا شيخنا.
طيب.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا إخواننا في مسجد قلقة، أنا أخوكم محمد بن عبد الله الزربان الغامدي، أكلمكم من المدينة المنورة. أهنئكم ونفسي ببلوغ شهر رمضان. نحمد الله تعالى أن بلغنا هذا الشهر، ونسأله أن يبارك لنا ولكم في أقوالنا وأعمالنا وفي أهلنا وأموالنا ونياتنا. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل ومراقبته في السر والعلن، واغتنام هذا الموسم العظيم الذي من الله به علينا، واغتنام هؤلاء المشايخ الذين يدرسونكم، ومنهم أخونا الدكتور محمد ثاني عمر الذي نحبه في الله، ولعله ممن قيل فيهم إذا رأى ذكركم الله رؤيته وزاد في علمكم منطقه وذكركم بالآخرة عمله. ونسأل الله أن يبارك له في علمه وعمله، وأن يزيدنا وإياه من فضله. أيها الإخوة الكرام، اغتنموا هذا الموسم العظيم، اغتنموه في أنفسكم واغتنموه في أهليكم وأولادكم، وتواصلوا بالحق وتواصلوا بالصبر. أيها الإخوة الكرام، لا ندري أندرك رمضان مرة أخرى أم لا ندركه.
نعم يا شيخ. نعم يا شيخ، تسمعنا يا شيخ؟ To, bismillahir rahmanir rahim. Kun dai ga ba kamar kowace shekara ba, haka Allah ya hukunta ya so ya faru wannan shekarar wayar ta tsinke. Amma a taƙaice abin da malam yake cewa, a sunansa Muhammad bin Abdullahi Zarban Al-Ghamidi, yace yana mana magana ne daga birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga Madina mai haske. Yace yana taya mu shigowar wannan wata mai alfarma, yana kuma tunatar da mu mu ribaci damar da muka samu kanmu a cikin wannan wata. Yana kiran mu da cewa mu mori wannan damar, kar mu bari ta kubce mana. Yana cewa musamman mu da muka samu kanmu a gaban malami irin wannan Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ya ce Allah ya sani yana daga cikin waɗanda yake so, yake ƙauna don Allah. Yana kuma fatar a ce shi Malam Sanin yana daga cikin waɗanda daga ganinsu za ka tuna Allah, zai kuma tunatar da kai Allah, za ka amfana da shi. Ya dai faɗi maganganu masu daɗi akan malaminmu, Allah ya saka masa da alheri. To malam ya fara magana kenan akan yadda ya kamata mu ribaci wannan wata da yadda ya kamata mu more shi, sai kuma wayar ta fara samun tangarɗa. Amma dai kamar kowace shekara mun sani, malam shine da babban liman a masallacin Quba, Masallaci na uku a cikin jerin, masallaci na huɗu a cikin jerin masallatan musulunci bisa daraja, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan ma'aikata ko mutum na uku a jami'ar musulunci ta Madina, wanda kuma wannan malami shine za mu iya cewa malamin da ya reni malamanmu tun daga kan Malam Ja'far Mahmud Adam Abu Salim zuwa malaminmu Malam Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo Abu Abdulrahman. Ban sani ba idan malam ya sake bugowa ko gobe an shirya, to na san malam ba zai ce a'a ba, za a ci gaba da sauraron maganar malam. Wannan yana gwada yadda shi malam din yake bibiyan su malam. Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya, Ubangiji Allah ya saka masa bisa ayyukan da ya gabatar wa al'ummar musulmi. To amma bari mu je zuwa ga wata waya mai yiwa shine dan. Na'am ya shekana.
أيوة خلاص.
نعم نسمعك يا شيخ.
أيوة.
انفصل الخط.
أنا قلت له بارك الله لكم جميعا. تسمعوني أيها الإخوة؟
نعم نسمعك يا شيخ، هذا الشيخ يسمعك.
بارك الله لكم وجزاكم خيرا وزادنا وإياكم من فضله. الله الله في اغتنام هذا الموسم العظيم قبل أن يدركنا الموت، فإن الموت آت لا بد منه، والعمر وإن طال قصير. نسأل الله أن يثبتنا وإياكم ويختم لنا ولكم بخاتمة طيبة، خاتمة يرضى بها عنا، إنه على كل شيء قدير. وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
A taƙaice malam ya ƙara da cewa yana tunatar da mu Allah. Na'am ya shekh, ya shekh, atasilu alayka ba'dina shaykhna. Ana utarjimu ma qultahu al'an lil jumhur.
الشيخ محمد الغريب.
نعم يسمعك، تكلمه الشيخ. هو يسمعك يا شيخ.
السلام عليكم شيخنا.
Abinda dai malam ya faɗa shine ya tunatar da mu Ubangiji Allah subhanahu wataala da cewa ko ribaci wannan wata.
بسماع صوتكم يا شيخ. والله بخير بخير الحمد لله، الحمد لله بخير. والله نحن أيضا كذلك يا شيخنا، فرحنا والله بخير الحمد لله شيخنا. كيف صحتكم شيخ؟ نسأل الله. جزاكم الله خيرا شيخنا، هذه جزء من حسناتكم يا شيخ. صحيح والله. بارك الله فيكم شيخنا، حفظكم الله ومد عمركم في طاعة الله. عبد الرحمن. نعم نعم نعم. الآن تخرج من جامعة الأزهر والآن رجع إلى البلد. الآن تخرج من جامعة الأزهر. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. آمين شيخنا، آمين شيخنا، آمين شيخنا، آمين شيخنا، آمين شيخنا، آمين. جزاكم الله، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. لن ننسى حسناتكم شيخنا. كلهم بخير والله، كلهم طيبون الحمد لله، كلهم طيبون الحمد لله شيخنا. بارك الله فيك. آمين آمين شيخنا. هذه حسناتكم يا شيخ، هذه من حسناتكم يا شيخنا. لا، وهذا إن شاء الله يصب في موازين حسناتكم شيخنا. هذا الذي نقوم به جزء من حسناتكم يا شيخ. نسأل الله أن يبارك في حياتكم، نسأل الله أن يبارك في حياتكم شيخنا. الصوت يتقطع يا شيخ، تسمعونني؟ نقول هذه جزء من حسناتكم يا شيخ، ونسأل الله أن يجعل ذلك في موازين حسناتكم يا شيخ. جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا شيخنا، جزاكم الله خيرا شيخ. لن ننساكم أبدا يا شيخ. آمين آمين. أنا أيضا كذلك يا شيخنا، أنا أيضا كذلك. تشرفنا والله، تشرفنا.
Barakallahu fikum, barakallahu fikum, barakallahu. Insha Allah, insha Allah, insha Allah shaykhana. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, assalamu alaikum. Ina gani ba za a ce komai ba, wannan kaɗai karatu ne. Mutumin da ya ce ya kai a yanke waya dan shi a yi waya ana karatu, kun san kuma malam da karatu, wannan sako ne, fallabibu bil isharati ya famu. Abu ɗaya kawai da za mu fassara daga cikin wayar malam da suka yi da malam, tun da wayar yanzu ta al'umma ce, shine abin da malam yake faɗa masa cewa duk abin nan da yake yi wani ɓangare ne daga cikin alherin malam Zarban. Malam ɗin na gocewa shi kuna cewa haka ne, haka ne, haka ne. Allah madaukakin sarki ya saka wa malamanmu da alheri baki ɗaya.
To ina ganin ba sai na sake wani ƙarin bayani akan wannan wayar da muka samu daga babban malaminmu Sheikh Muhammad Ibn Abdullah Zarban Al-Ghamidi, saboda ina ga kamar wayar ma ni kaɗai yawa ba ku ba, saboda irin kalmomin da ya gaya mun masu ƙara kwantar da hankali da nutsar da zuciya da ƙarfin gwiwa da tuna irin yadda muka rayu da shi a can Madina, da haɗuwanmu ta farko ma da muka fara yi da shi, kalmomin da ya faɗa gaskiya ina ganin ni da ne ya bugo wayar, kawai ku dai kun ɗanɗana ne kaɗan, amma wayar ta wace. Muna masa fatan alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya, ya ba shi nisan kwana. Kuma waɗannan abubuwan da muke yi na karantarwa kusan muna iya cewa wani ɓangare ne na ayyukansa na alkhairi. Tun Allah bai karɓi ransa ba yake nuna masa, tunda irin yadda ya ba mu kulawa ba ni kaɗai ba da dukkan wasu waɗanda yanzu suke karantar da ku, manyan malamai da muke da su, su Dr. Bashir Ali Umar, su Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, irin su Dr. Abubakar Birnin Kudu, da wasu da yawa waɗanda mun ce za mu faɗe su ba za su lissafu ba. Kusan kulawa da ya bayar da tsayawa ya ga cewa an samu karatu kuma an amfana da karatun kuma amfanar. To babu shakka wannan abubuwa duk da muke yi muna ganin yana da kaso mafi tsoka na ladan abin da ake. Wannan shine amfanin ka dasa alkhairi a rayuwarka. Saboda haka koda ka kai wata marhala da kai ba za ka iya fitowa ka yi da kanka ba, to wannan abin da ka dasa kuma zai yi ta kwarara a cikin mizanin ayyukanka. Wannan shine abin da muke ta faɗa wa matasa cewa su ribaci lokacin su tun yanzu. Wanda Allah subhanahu wataala ya bashi cikakkiyar lafiya ko ya bashi dukiya ko ya bashi mulki, to ya tsaya yayi abin da zai assasa alkhairi. Ko da za a wayi gari wannan abin da da yake da shi ya rasa, to aikin kuma alkhairin yana nan zai ci gaba. In ba haka ba to zai zo ya ta cizon ɗan yatsa a lokacin da kuma abu ba zai amfane shi ba. Muna ganin dai yanzu yadda zai bugo nan haka nan zai bi sauran majalisai da almajiran nan nashi suke karantarwa, ya buga ya yi wa ‘yan uwa jawabi kuma ya musu kyakkyawar addu'a. Kuma wannan ita ce ake buƙata su kasance tarbiya tsakanin malami da ɗalibansa. Ba malami wato ya karantar da ɗalibi ba, kafin a kwana biyu ɗalibin ya koma ya zage dantse ya fito da kansakali ya shiga yaƙar malaminsa. Abinda yanzu muke gani kenan, da za ka ga ɗalibi ya zo bai iya komai ba, malami zai ba da lokacinsa yana karantar da shi, amma da ya ɗan fita ya ɗan shaƙi wata iska sai ya juyo kan malamin ya shiga faɗa masa wasu miyagun maganganu, ko ma ya ce ya zama ɗan bida'a, ko ma ya ce ya bar hanya, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi yanzu shi ne zai tsarkake zukatan mutane, a bar masa fagen shi kaɗai ya ishe su. To kaga wannan abin da shi shek yake yi wani tarbiya ce a aikace. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya, ya ba shi nisan kwana, Ubangiji subhanahu wata'ala ya albarka a zurriyarsa. Muna magana game da Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah subhanahu wata'ala yayi wahayi ko yayi umarni zuwa ga wuta, qulna ya naru kuni barnan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ya ke wuta, ya ke wuta, Kuni bardan, ki zamo sanyayya, wa salaman ala Ibrahim, da aminci ga Ibrahim. Mun karanto asar na Sayyidina Ali wanda yake cewa ba dan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa salaman ba, laqatalahu barduha, da sanyin da za ta yi kuma sai ya kashe shi. Allah ce ta yi sanyi, to inda ta wato karɓi wannan umarni shi kadai, to kuma sanyin zai kashe shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya tsare Annabi Ibrahim alaihi salam daga zafin wannan wuta da faɗarsa kuni bardan, ya tsare shi kuma daga tsananin sanyinta da faɗarsa wa salaman. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi kariya da wannan. Wannan al'amrul kauni ne. Akwai al'amrul shar'i, akwai al'amrul kauni. Allah yakan ba da umarni, ba wato umarni na halitta, ba umarni na shari'a ba. Kamar wannan da Allah subhanahu wataala zai ce wa wuta kuni bardan. Wuta ba ta daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya ɗora wa taklifi na kayi kaza bar kaza. Wannan ɗan adam da mutum da aljan su aka ɗora ma wannan, amma sauran halittu duka Allah bai ɗora musu wannan ba. Kamar yadda muka sani, Ubangiji subhanahu wataala da ya bujuro da wannan amanar, dukkaninsu sun ce ba za su iya ɗauka ba, sun ji tsoro, sun ja da baya. Ɗan adam shi ya ce ya ji ya gani, zai iya taron aradu da ka. Wa inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Haka ɗan adam shi ya ce zai iya ɗauka sama da ƙasa da duwar watsu da duk sauran halittu da muke gani ba su iya ɗaukan wannan amana ta a sa su ko a hana su ba. Sai ɗan adam shi ya ce ya ji zai iya ɗaukan wannan amana saboda yawan zaluncinsa da jahilcinsa. To saboda haka wannan umarni ba umarni ne na shari'a ba, kamar yadda za a ce maka yi sallah, yi azumi. To wannan umarni da aka ba wuta ba irin wannan ba ne, ana kiran shi al'amrul kauni. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa qala laha walil ardi, Allah ya ga wa sama da ƙasa da ya ga wa sama da ƙasa, wa qala laha walil ardi tiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'iin. Kaga wannan umarni da Allah ya ba wa sama da ƙasa ba shine umarnin kai sallah ko kai azumi da sauransu ba, wannan ana kiran shi al'amrul kauni. To duk inda ya zo irin wannan umarni da Allah zai ba ma wata halitta ba ta dan adam ba ta mutum ba, ba ta dan adam ba ta aljan ba, to ana kiran shi al'amrul kauni. Wa qila ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma' wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi. Umarnin da Allah ya ba wa ƙasa ta haɗiye ruwanta da ta bubbugo lokacin tufana, aka ce sama ita ma ta riƙe ruwanta. To wannan umarni shi ma duk irin wannan umarni ne da ake kiran shi al'amrul kauni ba al'amrul shar'i ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci wuta da cewa kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zamo sanyayya sannan kuma mai aminci ga Ibrahim. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya tsare Annabi Ibrahim alayhi salam daga wannan tuggu da kaidi da waɗannan mutane suka shirya masa. A lokacin da suke hura wannan wuta, hadisai sun tabbata cewa duka dabbobi sun yi ƙoƙarin taimakawa wajen kashe ita wutar, in banda tsaka. Tsaka ta ce dabbar da ita kaɗai ce ta taimaka wajen nuna adawa ga Annabi Ibrahim a.s. da irin abin da za ta iya taimakawa da shi na rura wannan wuta. Hadisai da yawa sun zo akan wannan. Daga ciki akwai hadisin Ummu Sharik wanda yana cikin Sahihul Bukhari, take cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amara bi qatl al-wazagh, yayi umarni da a kashe tsaka. Wa qala kana yanfakhu ala Ibrahim alaihi salam. Annabi ya ce tsaka tana daga cikin wanda suka riƙa rura wuta ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Banda wannan akwai hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito da Ibn Majah, hadisin Sa'iba bintu Al-Fakih ibn al-Mughira, take cewa ta shiga wajen Nana Aisha a gida, sai ta ga Nana Aisha ta aje wani mashi. Sai take cewa wannan mashin kuma me zake yi da shi? Sai ce na aje shi ne saboda kashe tsaka. Tace tsaka kuma? Ita ce eh, saboda na ji take cewa saboda Annabi Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi an-nar lam takun fil ardi dabbatun illa tudfi'u an-nar.
Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a wuta, babu wata dabba face ta riƙa taimakawa wajen ya za ta kashe wannan wuta, ghairal wazakh, banda wato in banda tsaka. Kana yanfakhu alaihi, ita ta riƙa hura wannan wuta din ne. Fa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi, tace sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da cewa mu kashe wannan tsaka. Wasu hadisan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa wanda zai kashe ta da duka ɗaya ya fi lada akan wanda zai kashe ta da duka biyu ko wanda zai kashe ta da duka uku. Wanda zai kashe ta da duka ɗaya ya samu lada 100, in ya kashe ta da duka biyu ya samu 70, yana karawa kuma ladan yana raguwa. Wannan manufar fadar wannan shine gaggauta kashe ta din ta yadda ba za ta gudu ba. Domin kai tsaya kai saiti ka mata duka ɗaya kwaf ta mutu shikenan. Amma idan ka riƙa kai duka kana ja da baya kana tsalle, to ƙarshe ma sai ta gudu. To shi yasa sai aka kwadaitar da kai cewa in ka samu cikin sa'a da nasara kai mata kwaf ɗaya, to ladan ka cikakke 100 za a baka. In kuma ka tsaya kana ja kana ja da baya, irin kisan da mata ke yi a cikin tsoro, wanda a sautari ma guduwa take ba a samun kashe ta, ko a cire mata jela amma sauran gangan jikin gaba ɗaya ta gudu. To kaga wannan ba shi ake so ba. A cikin hadisan da suka zo waɗanda suke nuna cewa sauran dabbobi da Allah ya halitta dukkaninsu sun taimaka wajen su ga cewa Annabi Ibrahim a.s. ya samu kuɓuta daga wannan wuta. Akwai hadisin da Abdurrazzaq As-San'ani ya fitar da shi da kyakkyawar salsala ingantacciya daga Aban ibn Salih daga Anas ibn Malik, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa aminu ad-difda fa inna sautahu alladhi tasma'una tasbihun wa taqdisun wa takbir. Innal baha'ima ista'dhanat rabbaha fi an tudfi'a an-nara an Ibrahim فأذن للضفادع فتراكبت عليه فأبدلها الله بحر النار الماء. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wato ku amintar da kwado wannan da yake fitowa daga ruwa, ce ku bashi aminci, kada ku ce za ku kashe shi ko dukansa. Ce fa inna sautahu alladhi tasma'una tasbih, sautin nan nashi da kuke ji tasbihi yake yi, tsarkake Allah yake yi, kabbara ce yake yi. Innal baha'ima istahzanat, annabi ya ce dabbobi sun nemi izinin Ubangiji akan ya ba su dama su kashe su ma su taimaka wajen kashe wuta da aka rura domin kona Annabi Ibrahim. Fa azina lid-dafadi fatarakabat alai, sai ya izini kwaɗi duk suka hau jikinsa domin su kare shi daga wuta. Sai Allah subhanahu wataala ya musanya musu wannan wutar da ruwa, da zanto su kowane lokaci suna sha'awar ruwa kuma suna samun kansu a cikin ruwa. To wannan canji ne Ubangiji subhanahu wataala ya musu daga wuta zuwa ruwa. To taƙila wani ya ce amma akwai ma wanda ya faɗa hakan cikin irin waɗanda har kullun so suke su soki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba su yi imani da gaibu ba, abin da duk bai shiga kwakwalwarsu ba suna musunta shi, suna faɗa da shi, suna ƙaryatawa. Akwai wanda suka ce to dan me za a ce a kashe tsaka, in waccan tsakar ta zamanin Annabi Ibrahim ita ce ta rura wuta, menene laifin jikokinta tsaka da za su zo daga baya, su meye laifin su za a bayan Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ko wani rai baya ɗaukan laifin wani rai. Saboda haka dan menene za a ce a kashe? Kuma Annabi ya zo dan yayi bayanin hukuncin kashe tsaka ne, mai ruwan Annabi da tsaka? Annabi ai ya zo ya gaya wa mutane da za su san Allah su bauta masa, ya za a ce Annabi yana magana tsaka? Saboda haka suka ƙaryata waɗannan hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka zo ta hanyoyi daban-daban, ba ta hanya ɗaya ba, ba ta hanya biyu ba. Hadisin Aisha, hadisin Ummu Sharik, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas da sauransu da sauransu, wanda sun zo hadisin Anas, suna da yawa waɗanda suka zo ba ta mutum ɗaya ba. Sahabbai da dama sun ba da labarin wannan. Ita tsaka, ita shi wancan hadisi da yake bayanin abin da tsaka ta yi lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, yana mana bayanin wato lalacewar tushen wannan tsakar da muke gani. Wato tun asalinta ma ba mai kyau ba ne, asalinta ma ba shi da kyau.
Ga ma irin abin da ta yi, saboda haka yana gaya maka ga asalinta, ga irin abin da ta yi. Wannan khubus ɗin, wannan lalacewar da munin da yake tattare da ita, ya bi tsatso ya bi ta. Shi yasa take ɗauke da abin da yake cutar da ɗan adam, domin tana ɗauke da dafi. Ita ce dabbar da take ɗauke da dafi. Saboda haka in ta sa dafinta a cikin abinci ko a cikin abin sha, takan nemi gishiri sautari, takan yi amfani wajen sa dafinta a cikin gishiri. Idan mutum ya ci wannan gishiri kuma ya kamu da wato da wannan guba ta cutar da shi a jiki. Wani abu ne kuma wanda bincike na zamani ya tabbatar, manya-manyan hukumomi na bincike na ilimi sun tabbatar da cewa wannan dabbar tsaka tana kunshe da dafi a tare da ita, kuma tsaka ce mai cutar da bil'adam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a kashe dukkan wani abin da yake cutarwa daga cikin dabbobi. Ya yi umarni a kashe abin nan miciji, ya yi umarni a kashe kai sauro ya dame ka, wani yana cewa sauro, kai da sauro. Ya yi umarni a kashe miciji, a kashe kunama, a kashe alkalbul aqur, kare mai cizo, a kashe alhida'a, shirwa, alghurab, hankaka, da dukkan wata dabba wacce take mai cutarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a kashe ta. Kamar kuna abin nan kunama da miciji, na cewa ko sallah mutum yake ya gansu ya kashe, ya je ya kashe su ya ci gaba da sallarsa. Wato kashe su baya hana, baya bata sallah, saboda cutarwar da suke yi. To haka nan ita ma tsaka tana daga cikin ƙwarin da suke masu cutarwa, ko kyan gani ba ta da shi. Saboda haka idan ta zanto ba za ta iya shiga cikin abinci ta lalata ba, to takan hau sama ta yi ta daidaici wannan abincin, ta saki kashinta ya fada cikin abinci kuma ya lalata abin. Da zarar mutum ya ci wani dafi ne a cikin jikinsa, sai kuma abin da hali yayi. To kaga dabbar da take da irin wannan dabba ce da musulunci ba zai ce a barta ba. Saboda haka ad-dararu yuzal, wanda ka'ida ce ta addinin musulunci, duk abin da zai cutar to ana kawar da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi asalin khubus ɗinta ne da ya ce ta rura, wato da ita wajen taimakawa ya za a rura wutar kona Annabi Ibrahim alaihi salam. Ba wai yana nufin dan wannan ne yanzu ake bi ta a kashe ta ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa ku je ku yi ta rami kuna shiga daji ko kuna shiga lungu-lungu ku zabo ku sakulo tsaka ku kashe ba. Ba wannan abu cewa in an ganta duk sanda ka ganta inda kake za ta cutar da kai, dan me zaka batta? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe ta. Dan ba haka ba wani zai iya cewa dan me za a kashe ta. Annabi ya gaya maka kashe ta, kuma sai yanzu ne ake samun masu bincike suke gano cewa ga ma hikimar da ta ce a kashe ta. Bayan wancan abin da aka faɗa na cewa tana daga cikin dabbobin da suka nuna kiyayya ga Annabi Ibrahim, dan har ma cewa suke yi su masu sukan cewa wani wutar da za a kona mutum wanda aka ce an yi ganga-ganga wajen hura ta, menene tsaka za ta yi, menene za ta yi, wani hura wuta za ta yi, wani gudunmawa za ta bayar. Bai san cewa anan ana so a nuna cewa alal aƙalla ta nuna cewa tana tare da maƙiyan Annabi Ibrahim alayhis salam. Ko da kuwa gudunmawar da za ta bayar ba gudunmawa ce da ta kai wato ta zo a gani ba. Ko da abin da za ta zo ta kawo na rura wutar da hurawa ba za ta tsaya wutar ta zama ta ƙaru ba ko ta yi tsanani saboda hurawarta. To amma alal aƙalla ta nuna cewa tana tare da maƙiyan Annabi Ibrahim. Saboda haka kaga wannan kadai ya isa ya nuna cewa wannan dabba ce wacce asalinta ba mai kyau ba. Shi yasa Abdurrazzaq As-San'ani ya fitar da ruwaya daga Qatada, yana cikin malaman tabi'ai, yake cewa kana al-wazaghu yanfukhu 'ala an-nar wa kanat ad-dafadi'u tudfi'uha. Wato al-wazagh tsaka tana hura wuta, su kuma kwaɗi suna kashewa. Fa umira bi qatl hadha wa nuhiya an qatl hadha. Sai aka yi umarni a kashe wannan, aka kuma hana a kashe wannan, a kashe tsaka a kuma bar kwado. To wannan yana daga cikin hujjojin malamai wanda suke cewa baya halatta a ci kwado, tunda in zaka ci shi sai ka kashe shi, zai waƙa cinye shi ba kashe shi ba. To tunda kuma aka hana ka kashe shi, kaga an hana ka ci. Yanzu da an ce an hana kashe rago, to ko ba a ce ka ci rago ba, ka san kai ma an hana ka cin sa, tunda ba ka ci sai ka kashe shi. To Saboda haka sai aka ce, sai malamai suka ce wanda yana nuna haramcin cin kwado, haramcin cin kwado. Naga wasu suna ma sana'ar sai da kwaɗi. To wannan haramun ne, masu sai da kwaɗi haramun ne. Zai kwaɗin nan za a sai da shi sai an kashe shi, annabi kuma ya hana a kashe shi. Allah subhanahu wataala ya ce wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin. Suka nufi mummunan, suka nufi yi masa mummunan shiri na su cutar da shi, faja'alnahumul akhsarin, sai muka sanya su sune mafiya tabewa. A wato waɗannan mushrikai sun nufi su cutar da Annabi Ibrahim alayhi salam, amma sai hakan su bai cimma ruwa ba, burin su bai cika ba, muradin su bai samu ba. Muka sanya su sune masu asara kuma sune aka rinjaya. Anan ambatan abin da suka shirya wa Annabi Ibrahim da suna kaidi yana nuna cewa sun shirya shi a ɓoye, domin shi kaidi da'iman ana yin shiri ne a ɓoye, kamar yadda a baya muka faɗa, la akidanna tallahi la akidanna asnamakum la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Kaga muka yi magana kaidi, kaidi shine ka shirya wani abu a ɓoye dan ka cutar da wani. Saboda haka wannan yana nuna cewa ba su fito sarari a gabansa sun ce za mu ƙona ka ba, sun zauna sun yi mitin sun shirya za su ƙona shi, domin suna gudun kada in sun ce za su ƙona shi ya ji labari ya gudu. Saboda haka sun yi shirin sa a ɓoye, shi yasa Allah ya kira abin kaidi. Ce faj'alnahumul akhsarin, sai muka sanya su sune suka yi babbar asara, domin kuwa su ne ba su cimma bukatarsu ba. Sun yi nufin su ga ƙarshen rayuwar Annabi Ibrahim alayhis salam, tunda ya ƙure su da hujja, an waye gari ba su da abin da za su wato fuskanci Annabi Ibrahim da shi na hujja, hujjarsu ta ƙare. Saboda haka suka ce ba za su yi abin da za su kawar da shi daga doron ƙasa, ya zama ma babu shi, kowa ya huta. Saboda haka suka shirya masa wannan mugunta da wannan mugun tanadi domin su ƙona shi. To amma daga ƙarshe sai ya zanto abin da suka shirya din sai ya ƙara zama nasara ce ga shi Annabi Ibrahim alayhis salam, domin Allah subhanahu wataala ya bayyana mu'jizar a hannunsa. Tunda gashi yanzu sun jefa shi wutar da babu wani abin da za a jefa shi a ciki, bai ko ƙarfe aka sa a ciki sai ya narke. To amma kuma sai gashi shi an jefa shi, Allah subhanahu wataala ya riƙe wannan tasiri na wannan wuta bata cutar da shi ba. Kaga daga nan dukkan gari zai san cewa lalle wannan yana tare da wani ƙarfi wanda ya fi ƙarfin abin da suke shiryawa. Kuma wanda yake cewa shine ubangijin sammai da ƙasa, shi ya cancanta a bautawa, lalle yana tare da wannan bawan Allah. Domin gashi yanzu sun haɗu gari gaba ɗaya, tun daga manyan har zuwa ƙananan an haɗu akan cewa a ƙona shi, kuma an yi shirin masa ƙonan har da gini da aka yi na musamman saboda yadda za a sa shi a ciki ba ta inda zai fice ya gudu a ƙona shi. To amma kuma sai ya zanto wannan aiki ya tashi a banza, ba a yi nasara ba. Kaga shi yayi nasara domin yanzu ya bayyana cewa lalle yana da hujja a gurin Allah subhanahu wataala. Su kuma sun yi asara domin abinda suka buƙata su yi ba su cimma wannan buri nasu ba. A wannan ita ce ɗabi'a ta dukkan wani wanda ya rasa yadda zai yi da gaskiya ta fuskar hujja, to zai dawo ya ce zai amfani da ƙarfin tuwo, zai amfani da ƙarfinsa wajen ya ga ya murkushe mai faɗar gaskiya. Kaga Qurayshawa lokacin da suka yi ƙoƙari su ga cewa sun rufe bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, sun hana shi faɗar gaskiya, suka kasa, ƙarshe sai aka ce to ayi amfani da ƙarfi a fara gallazawa waɗanda suke raunana daga cikin sahabbansa. Wasu suka riƙa hijira suna guduwa, suka yi hijira zuwa Habasha, wanda har ta kai shi da kansa ya hijira zuwa Madina. Saboda haka sai suka ga cewa ba za su yi amfani da ƙarfi. To wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wataala a tsakankanin waɗanda suke tabbatar da gaskiya da masu faɗa da ita. A sannan kuma wannan yana nuna mana cewa dukkan wani abu wanda Allah subhanahu wataala ya sanya wani tasiri tare da shi, in Allah ya ga dama yakan cire wannan tasiri. Yana da wata ɗabi'a, in Allah ya ga dama sai ya cire wannan ɗabi'ar. Saboda haka sai ya zanto abinda ake ganin yana yiwuwa ta hanyar wannan abu ya ƙi yiwuwa. Kaga wuta ɗabi'ar ta shine ƙuna. Duk inda aka ce da wuta, to duk abinda aka sa ciki to za ta ƙona shi. Wannan ita ce ɗabi'ar wuta.
To amma Allah subhanahu wataala anan sai ya so ya nuna cewa ita wannan ƙunar da take yi, Allah subhanahu wataala in ya ga dama yana iya dakatar da ƙunar. Saboda yana iya dakatar da wannan abin ya ki aiki. Haka ko menene da ka sani da Allah subhanahu wataala ya sanya shi sababi na wani abu, in Allah ya ga dama sai ya dakatar da sababiyar. Saboda haka sai kai abin ya ki aiki. Suka ga magani wani abu ne wanda idan aka sha akan samu waraka, musamman in aka yi dace maganin da aka sha daidai yake, sai a samu waraka daga cutar. To amma sai kaga wani ya sha magani akan wata cuta ya warke, wani kuma ya zo ya sha bai warke ba, kuma gashi cutar iri ɗaya ce kuma maganin iri ɗaya ne, amma Allah subhanahu wataala ya bar shi ya yi aiki tare da wani, amma ya hana shi aiki tare da wani. Akwai waɗanda su daman can Ubangiji subhanahu wataala bai sanya tasirin a jikinsu ba sai in ya ga dama. Akwai kuma wanda ya sanya musu tasirin yakan cire tasirin in ya ga dama. Akwai bambanci. Kamar wuta, ita daman can Ubangiji ya sanya mata ɗabi'ar ƙuna, saboda in ya ga dama sai ya dakatar da abu. Akwai kuma wanda shi bai bashi wannan damar ba, sai in ya ga dama ne zai bashi. Kamar misali tsafi. Tsafi Allah subhanahu wataala yana cewa la yuflihu as-sahiru haythu ata ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu. Allah ce mai matsafi duk inda zai zo ba zai nasara ba. Annabi Musa yake cewa abin nan da kuka zo da shi tsafi ne, kuma Allah sai rusa shi. Saboda wannan ayoyin suna nuna cewa tsafi a ɗabi'arsa ba lalle ne zai ci ba. To amma Allah subhanahu wataala yakan bawa mai tsafi dama wani lokaci tsafin sai ci. Shi yasa ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, matsafa ba za su iya cutar da kowa da shi ba, sai ce illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Saboda haka shi tsafi a ɗabi'arsa ba mai nasara ba ne, amma da izinin Allah zai iya yi. Ita kuma wuta a ɗabi'ar ta mai ƙuna ce, amma da izinin Allah za ta ƙi ƙuna. An fahimci wannan? Saboda haka ɗabi'a abu in ya zanto sababi ne, kada ka dogara da sababiyarsa, kada ka dogara cewa ai sababin samun kaza ne ko yin kaza, don haka ni in na riƙe shi dole in samu abin. A'a, ka roki Allah subhanahu wataala, ka dogara gare shi. Ga wuta sababinta shine ta ƙona, abin da ɗabi'arta shine ta ƙona, amma Allah ya hana ta. To kowane abu da ka san sababi ne, kana iya cin sa'a Ubangiji subhanahu wataala ya biya maka buƙata ta hanyarsa. In kuma Allah subhanahu wataala bai ga dama ba za ka samu abin nan ba. Yanzu kamar kaga abinci, cin abinci sababi ne na ka koshi, kana jin yunwa ka ci abinci sababi ne na ka koshi. Saboda haka sai ka ga wani ya ci shi kuma ya ki koshi, ya ci ya ki koshi. Akwai kafirin da yake mai cin tsiya, sai ya musulunta, sai aga ya daina ci da yawa. Sai suke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wani ɗin nan da musulunta da fa yadda yake da cin tsiya yanzu mun ga ya rage ci. Annabi ya ce ai kafiri yana ci ne da hanji bakwai, mumini da hanji ɗaya yake ci. To kaga ashe yawan cin ba shine zai sa ƙoshin ba. Ga yanzu shi dai wannan kafirin shine ba canza masa hanjin cikinsa aka yi ba, yana nan yadda yake, ba sake construction ɗinsa aka yi ba, yana nan yadda yake. To amma kuma yanzu dai musulunta sai Allah ya canza masa wannan abin nan, ya canza masa wannan cikin nasa. Allah subhanahu wataala ya sifanta kafirai alladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru maswan lahum. Shi wanda suka kafirta suna holewa, suna ci kamar dabba. Allah ce kama ta'kulu al-an'am, kamar dabba, wan naru maswan lahum, wuta ce kuma makomarsu. To saboda haka dukkan wani abu da zaka riƙe to ka dogara ga Allah subhanahu wataala. In ka riƙe sababi ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Kada ka ɗauka cewa wannan sababin da ka riƙe, wannan sanadiyar da ka riƙe ita ce za ta samar maka abin da kake buƙata. To in ba a yi sa'a ba sai ka tabe a irin wannan. Wannan abu da ya faru da Annabi Ibrahim alayhi salam babban dalili ne da yake ƙara tabbatar da annabcinsa, wanda ita ce ake kira mu'jiza ko kuma aya a harshen Alƙur'ani. Alƙur'ani ya kiranta aya. Ita ce mu'jiza da Allah subhanahu wataala ya nuna wa mutanen Annabi Ibrahim gaskiyarsa, ya tabbatar da annabcinsa a gabansu cewa shi annabin Allah ne. To irin wannan mu'jiza da ta faru ga Annabi Ibrahim alayhi salam takan iya faruwa ga wani cikin wannan al'umma a matsayin karama kuma mu'jiza ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Duk wata karama da ta tabbata ga wani daga cikin bayin Allah cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mu'jiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin bai samu wannan karama ba sai dan biyayya da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da riƙe addinin sa sau da kafa. Rike addini da imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi, da riƙe addinin sau da kafa kankan yayi aiki da shi, shi yasa Allah ya girmama shi da wannan karamar. To kaga ashe karamar dukkan wani mai karama mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na jefa wani cikin wuta ya fita lafiya ba tare da ya ƙone ba ya faru ga wani ɗaya daga cikin wannan al'umma tamu, Abu Muslim al-Khawlani, Abdullahi ibn Thuwab. Abdullahi ibn Thuwab tabi'i ne mukhadram, ya rayu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yana Yaman, Annabi yana Madina. Ranar da ya zo abin nan, bayan ya zo Madina ba jimawa ake ga masa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai jima da barin duniya ba. Saboda ka kira sai ya zama sahabi. To shi wannan Abu Muslim al-Khawlani ya zo Madina a lokacin Allah ya karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an naɗa Abubakar a matsayin khalifa. A Shurahbil yake bayar da labari cewa Al-Aswad al-Ansi, wani ɗaya daga cikin waɗanda suka yi da'awar annabta ta ƙarya tun Annabi yana da rai sallallahu alaihi wasallama, da shi da Musailimatul Kazzab sun yi da'awar annabta tun Annabi yana da rai. Bayan komawar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ubangijinsa, sai suka fito suka ƙara tsayawa don su ƙara nuna mutanen su cewa su annabawa ne, su annabawa ne da Allah subhanahu wataala ya aiko su zuwa ga mutanensu. Waɗancan shi annabi sun yarda annabin Allah ne, amma Allah ya aiko shi ne zuwa ga Qurayshawa, su kuma Allah ya aiko su zuwa ga mutanensu, mutanen Yaman, wanda sayyidina Abubakar ya yaƙe su. To shi al-Aswadul Ansi lokacin da ya fito yayi da'awar annabci, Abu Muslim al-Khawlani mutumin Yaman ne, mu'mini ne, yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aika yazo ya sa aka hura wuta ganga ganga saboda ya ji cewa yana daga cikin waɗanda suke ƙaryata shi. Sai ya ce da shi ko dai ya yarda da shi ko ya jefa shi ciki. Yace a'a, titir ba zai taɓa yarda da annabcinsa na ƙarya ba. Saboda haka sai ya jefa shi ciki. Ƙarshe bayan wani lokaci wuta ta rufa ta mutu, aka gan shi yana fitowa lafiyar salam, bata cutar da shi ba. To shine aka zo aka gaya masa mutumin nan fa bai ƙone ba, ya fito lafiya tar kamar ba a jefa shi ba. Sai masu bashi shawara suka ce in dai kana son zaman lafiya a garin naka sai ka kore shi, amma in ka bar shi to zai bata maka tsarinka. To shine sai ya ce maza maza ya fan masa gari. To shine sai ya nufo Madina. Yana nufo Madina, ya shigo cikin garin Madina, ya sa dabba sai ya daure ta, ya shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah. Sai Umar Ibn al-Khattab sai ya gan shi, sai ya tashi ya je wajensa. Bayan yayi sallama sai ya ce da shi, kai wane ne, daga ina? Sai ya ce masa daga Yaman. Sai ya ce menene labarin mutumin nan da makaryacin nan ya kona shi da wuta bai ƙone ba, me labarinsa? Sai shi Abu Muslim al-Khawlani sai ya ce zaka Abdullahi ibn Thuwab. Sai ya faɗi sunansa. Sai ce ai wannan Abdullahi ibn Thuwab ne. Sai Umar ya tambaye shi ce na haɗa ka da Allah, kai ne kuwa shi? Anta huwa? Kai ne shi? Sai ya ce Allahumma na'am. Ya ce ni ne. Sai Umar ya rungume shi, ya fashe da kuka, sannan ya tafi da shi, ya zaunar da shi tsakaninsa da Sayyidina Abubakar, suka sa shi tsakiya. Sayyidina Abubakar yake cewa alhamdulillahi alladhi lam yumitni hatta arani fi ummati Muhammadin man suni'a bihi kama suni'a bi Ibrahim al-Khalil. Ce na gode wa Allah da bai karɓi raina ba har sai da ya nuna mun wani a cikin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda aka yi masa irin abin da aka yi wa badadayin Allah Ibrahim. To wannan bawan Allah Abu Muslim al-Khawlani shi ma wuta ta zama masa bardan wa salaman, amma ba kamar ta Annabi Ibrahim ba. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Kitabun Nubuwat yake faɗa, ya ce amma ba kamar ta Annabi Ibrahim ba, domin a girman wuta da haɗuwarta ta Annabi Ibrahim tafi, saboda duk garin da aka haɗu aka yi ta tara itace har aka yi gini na musamman domin ƙona shi. Sannan kuma a Sun yi tarayya da Annabi Ibrahim wajen jinsin san Allah, imani da Allah da sansa. Amma imanin Annabi Ibrahim da san Allah Annabi Ibrahim ya ɗara na Abu Muslim al-Khawlani. Saboda haka koda sun yi tarayya a cikin wannan, sai dai jinsin abinda Allah ya bawa Annabi Ibrahim alayhi salam ya ɗara wanda ya bawa Abu Muslim al-Khawlani. Akwai ƙarin bayani insha Allah da zamu yi akan wannan gobe insha Allah, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.